Bismillahir Rahmanir Rahim. Hangen Dala kashi na 18. Madalla, ta faɗa tana ƙarasa ficewa. Wannan rufe dan ta tsaya jin kwaf ita ma, sai sannan ta fita tana taɓe baki gami da zagin Mama Amir ɗin a cikin zuciyarta. Mama Ummi kuwa yar fushin tun ta cika taifan sai cikin ɗaki fu ɗauke da Ummi. Wannan cin fuska da me ya kama haka? A ƙwace mata gaban mota, sannan ranar girkinta har da wani siya wa miji kyauta, to wallahi zai shigo ya same ta. Sai ta nuna mishi fushinta dan babu wani haƙuri da zai bata a cuce ta tana kallo. Da wannan tunanin ta isa ɗakinta. Mintuna akalla kusan 30 ya fito daga nashi ɗakin zuwa ɗakinta. Jin shiru ba ita ba alamunta, gashi bai ci abinci ba saboda ya ce sai sun dawo. Tana zaune a falo, duka yaran sun yi bacci kamar yadda kusan suka saba. Idan suka yi bacci, ke mai girki zaki tafi ɗakin mai gida, idan kuma kina da tsari ko da sun tasa ma kina iya ajiye musu komai ki tafi kawai ki bar su. Ido ta ɗaga ta kalle shi, kana ta basar kamar bata gan shi ba. A kawo min abinci mana. Ciki ciki ta amsa tana haɗe rai kamar wadda ta haɗiyi kunama. Ya saki labulen ya juya zuwa ɗakinsa ya zauna yana jiranta. Tsaki ta ja ciki ciki sannan ta tashi ta haɗa kayan abinci, ta shiga ɗakin da sallama ta aje mishi kayan gaban shi. Ta koma saman kujera ta zauna tana haɗa gidan sama da ta ƙasa. Ba shi da wani tsawwalawa, ganin bata zuba masa ba ya sanya ya ɗaga kai kawai ya dube ta. Ya karance yanayin fuskarta, ya san kuma tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Idan ya ce zai tsaya jin me ke damunta, to fa ya bata ƙofar sauke zallar ƙorafinta ne, san bata gajiya da ƙorafi. Ƙaramin abu da babba duka ita a wajenta abun ƙorafi ne. Tun suna su biyu ta da Maman Amir, hakan ya sanya ya banza da ita. Ya sauka ya zuba abincinsa ya fara ci. Aiko tun ta sake cika tefan, ganin ya ƙi ya bi ta kanta bari ya kula da sauyinta har ma ya tambaye ta. Sosai abin ya kular da ita, ya sake ƙona mata ranta har ta kai ga zuciyarta na tunanin sai ta fashe mishi, har ta kai ga zuciyarta na raunana sai ta fashe mishi da kuka. Cak ya tsaya da cin abincin nasa yana duban ta. Lafiyar ki kuwa Maryam? Da fara banza ta da shi, sai da ta ga mai da kai ya ci gaban cin abincinsa sannan ta soma magana cikin kuka. Gaba ɗaya cikin matanka ka tsane ni Jibril, ban san me na maka ba. Ƙiri-ƙiri a dinga zalunta ta ana take min haƙƙina da ƴanci na. Amma ko yaya ne yunƙurin karɓar shi kenan na zama mai laifi. Kai ka yi min su yi min fi sabilillahi an min adalci kenan. Duk wanda ya cuce ni fa sai Allah ya saka min, ka riga da ka sani wallahi. Iko Allah, ya faɗa yana aje cokalin hannunsa. Yanzu kuma me aka yi bayan abin da ya faru ɗazun na shiga mota? Sake kulluwa ta. Au, baka ma sani ba bare ka gani ko? Kawai sai Halima saboda kirbibi da munafurci ta siya kyauta ta wani baka ranar girki na bayan zaunan min da ta yi a gaban mota. Banda bacin ran da ya je ya taso masa, korafin nata ma abin dariya ma ya so ya basa. Ba shakka wanda ya nisa baya jin kira, sai dai a bi shi da addu'a kawai. Abin da Maryam ma ya fuskanci kullum ƙara gaba yake. Ana nuna mata gabas tana sake nusawa yamma. Gyaran murya ya kana ya ce, yanzu Maryam, dan mace ta yi wa mijinta kyauta sai ya zama na laifi? Dama akwai wata rana a cikin ranaku da za ta zama an keɓe saboda miji baya ɗakin ki ba za ki yi masa kyauta ba? Tsakanin da Allah duk abin da bai wa Allah nan ta ke baki gani ne? Ba zancen gori ba, tun da ke ciki kike haihuwa baki taɓa bayar da kwanaki ba, amma ita a tsakaninku ta fidda kanta ta miƙa muku miji. Na yi tunanin ko tarewa ne a ɗakin ta yau ɗaya ta dai ba za ki ɗaga kai ki dube ni ba bare ki yi ƙorafi. Haba Maryam, me yasa ke kullum baki barin zuciyarki ne ta huta eh? Ya kamata ki fuskanta kuma ki fahimci rayuwa. Zuwa yanzu ke ba yarinya bace ba, tunda akalla kin ajiye yara daidai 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 har guda uku. Don Allah ki sa wa ranki haƙuri da kuma salama. Cikin hikima ya dinga mata nasiha da jan hankali. Jikinta ya sanyi, amma yadda yake yaban Mama Amir shi yake sake ƙona mata rai. Dan kada ya ci gaba da yaban nata ya sanya ta ce, to na ji shikenan, amma dai kai matsakanin da Allah ka dinga adalci a kaina. San baka ta tawa yanzu kamar wanda aka mana farraƙo. Kamar a baya ba mu taɓa son juna ba. Murmushi ya saki gani yadda ta yi magana, da alama har ranta abin da ke ciki kenan. Zai yi wuya kuma ya kankare shi tashin farko. Ni Jibril babu wani abu ɗaya da ya sauya a cikin zuciyata. Ke ce ne kika sauya, kuma kin taɓa ganin baki ya furta so ya furta ki? A jiya zuciya ta sauke, tamfar da take ji ta ragu sosai. Tsakanin miji da mata sai Allah. Haka ya dinga ƙoƙarin kwantar mata da hankali a daren, yana fata za ta gane. Sai duk inda ya zago maganarsa kusan Mama Amir yake sanyawa a matsayin abar kwatance, wanda haka ke ƙara warware duk wani waje da ta yi niyyar ɗaukar maganarsa. Sai ta jiranta ya kuma ɓaci, maganar ta bayan kunnenta ta wuce. Wannan kenan. To ta fannin Rufaida kuwa da ta kasa kunne ta ga dawowar Maman Ummi ɗaki an yi baran-baran, sai ta ji shiru. Haka nan ta ƙara ci gadinta daga bakin window ta ji ta gaji, tilas ta zame samun kujera ta kwanta tana bakin ciki rai da kuma cizon yatsa. Ta ci alwashin yau za ta fara bata Maman Ummi kwanakinta har sai ya ta cimma ruwa. Burinta kawai ta ga duk ran girkinta bata mori komi ba, su karke cikin bacin rai su yi baran-baran. Wannan kenan.
To sannan hankali rayuwa ta ci gaba da gara tsakanin waɗannan mata uku masu mabambantan hali, ra'ayi da kuma alƙibla. Ƙarƙashin inuwar miji guda ɗaya wanda ya koyi darasi daga kuskurensa na farko da ya taɓa yi, a yanzu yake ganin ya gyara komai ba tare da ya ci tura ba. Sai dai Hausa na ce tun ran gini tun ran zane, ya riga da ya ɗora Maryam maman Ummi akan keken ɓera, ta sangarce ta tsammaci daga ita ya rufe ƙofa. Babu wata ɗiya mace da zai sake aura a matsayin mata. Ta yi mama Amir duka cin kashin da ta ga dama. Ta manta da cewa duk nisan jifa ƙasa zai faɗo. Haka nan idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to sai kai gaggawar shafawa naka ruwa. Babu burgewa ga mace ta shigo ta samu yar uwarta cikin halin kunci da matsantawar miji, ta buga tsalle da shewa ta ga saboda ita yake hakan duka. A'a, kamata ya idan ke mai zurfin tunani da hange ce, ki tunanin goben ki, ki tunanin ya za ta kasance da ke duk sanda kika buɗe idanu kika ganki kan bigiran da ita waccan ɗin take, ya za ta kaya da keke ɗin. Wani dalili na tunanin ita ce za ta kulle mishi ƙofa ya sanya duk sanda ta buɗe idanu ta ga Rufaida, ranta ke bala'in ɓaci. Ta gaza ɓoye kishinta, ta ba da dukkan ƙofar raini, ta kuma ba wa Rufaida gudunmawa wajen karantar abin da ke tunzura ta da kuma ɓata mata rai. Ta kuma ba wannan ɓangaren himma. To ta sashen Rufaida kuwa, duka yadda ta tsammaci abin sai gashi wankin hula na nema ya kai ta ga dare. Wai shin ina duka tarin kalaman soyayya, ƙauna, lallaɓawa da baban Amir yake mata a waje? Ina duka tarin kalamin idan baki ba sai rijiya da ya sha furta mata? Ina kalamin kin fi sauran mata na suka makale? Ina kamba matan da yake? Ina duka kuɗi da yake bata? Kanta yakan ɗaure mata. Ta bau da mamaki, kada dai a ce hangen dala take yi irin na wasu 'yan matan wanda Hausawa suka ce ba shiga birni bace ba. Sabu ko ɗaya ba za ta yarda ta faɗuwar bakar tasa ba, ƙudurinta ko ɗaya ba za ta yarda ya salwanta ba. Idan ko ta bari hakan ta kasance, to tamkar ta zama lusara kenan. Me amfani, me kuma ribar auren mai matan da ta yi? To a ɓangaren mama Amir kuwa, tsuntsu biyu ta jefa da dutse biyu. Tafiyar yaran ta zuwa gidansu ba ƙaramin taimaka mata yi ba wajen bata sarari da damar tsara duro da bigiran da za ta ɗora rayuwarta a kai, ta sake karanta da kuma hasashen yadda rayuwar gidan za ta tafi mata a nan gaba. Ta shirya komai bisa tsari da hikima irin na nagartattun mata masu tsaftataccen kishi, ɗimbin wayo kuma da siyasa. To ta ɓangare guda kuma, ko sau ɗaya bata wasa da addu'a da gaya wa Allah ya ɗora ta akan dukkan wani wanda yake ƙin jininta. Ya haskaka idanun mai gidanta fiye da kowace mace, ya sanya mata kwarjini da hasken fuska. Lokaci lokaci takan yi waya gida ta sa a yi wake da shinkafa ko da na cin mutum biyar ne, ta ce a yi mata sadaka da shi. Ta gama dukkan wani shirinta na haihuwa, ta karɓa adashinta wanda ta yi shi da ribar sana'ar da take, ta haɗe abinta tsaf. Abin da duka baban Amir ɗin ya ga dama ya mata ba ta da kaico. Tunda tana da sana'a ta gama nata shirin, saboda ba ta son cikin mata uku tafta zakka ya zama na ta haɗu da tambarin bani bani wanda ke karya kima da darajar mace, ya kuma gusar da dukkan soyayyar mace a zuciyar mijinta, musamman a wannan zamanin da talauci ya soma ƙwanƙwasa ƙofar jama'a da yawa. Wasu mazan kuma zukatansu suka samu hutu, har wasu daga ciki suka yanki tikitin naɗe hannayensu wa matayensu su ɗauki nauyin kansu su dukkaninsu, su kuma ɗauki nauyin 'ya'yansu duka a kafaɗarsu. Rannaunar kafaɗa da Annabi ya ce a killace ta, a tausaya musu, sa'an nan ya ba da lambar yabon zamantowa mutum mafi alkhairi matuƙar iyalanka suka maka shaida da cewa kai ne mafi alkhairi a wajensu. Duk da ta san ba haka Jibril yake ba, tunda mutum ne jajirtacce mai ƙoƙarin sauke dukkan nauyin da ya hau kan shi. Sai dai Allah ne kaɗai baya gajiya, kuma shi ne kaɗai baya buƙatar taimako. Wannan kenan. To bayan wasu lokuta, satuttuka ƙididdigaggu suka rage ma haihuwar tata, wanda ta san cewa tazarar da ke tsakanin haihuwar da babbar sallah ba wai gare ta ba. Yau ya kama ranar girkin Rufaida ne, ta gama abincinta yadda ta saba, wanda ya zama alaƙaƙai ga jama'ar gidan da ba su saba cin sa ba. Bayan kaiwa dare da take yi, sai tsabar kurakurai cikin girkin nata, wanda ko sau ɗaya ita ba ta gani bare ya dame ta ta yi ƙoƙarin gyarawa ma. Ƙarfe 7 na dare wansa tuni wanda tana idar da sallar magariba, daidai lokacin da mama Amir ke zaune saman abin sallar ta, wanda ta gama zaune tana jan carbi, tana jin ɗakin nata da idanun nata wanda take duba shin menene bata gama haɗawa ba. Kayan da take kwashewa a hankali a hankali cikin satin nan tana ɗaure soje guda ba tare da kowa ya san me yake gudana ba a cikin ɗakin, sakamakon sabbin kayan ɗaki da za ta sauya na haihuwarta, wanda wani cikin kuɗinta ta bayar, wani kuma lokacin bikin Rufaida da bata saya komai ba ta adana abinta ta haɗa. Cikin sati mai zuwa take so a kawo mata kintsa komai, ko da haihuwar za ta iya zuwa mata kafin cikar EDD ɗinta. Sosai ta sake sauya salonta, ta sake zama mai sirri sosai fiye da da. Suna zaune da ita da mama Ummi, saboda ta karanci Rufaida mace ce mai shegen sanya idanu da bin kwakwafin abin da bai shafe ta ba. Shi Shi ta karanci hakan ta sha maganin zama da ita. Duk kwakwafinta sai Mama Amir ɗin taso take gane wani abu a tattare da ita. Sallama Mama Ummi ya ta ɗaga kai ta amsa mata tana duban ta, sai ta ga ita ma hankalinta na ɗakin. Da alama tana mamaki yadda komai yake a hargitse ne, wani kuma a haɗe waje guda. Tana ƙoƙarin zama bayan ta ture kayan ta ce, "Yaushe kika yi wannan aikin, Mama Amir? Ko alama ban ji motsin ki ba." Murmushi ta saki kawai tana shafa addu'a. "Kina can kina fama da yara. Wallahi bar kawai, ke kam gashi nan kin huta sosai abinki, babu mai saka ki barbare. Wani satin su ma za su dawo ai, don na fahimci karar baban su ta soma karewa, ya soma ƙananun ƙorafi. Yanzu ma shi ce da muke magana yana son wai ganin mu. To Allah ya sa dai lafiya." Da alamar haka ne ta faɗa tana miƙewa. "Yanzu zan fito," ta bata amsa bayan ta yin ƙura ta miƙe. Fitowa take nan daga wankan dare sai ta sake shigewa wani ɗakin nata tana laluba kayan da za ta sanya. Duk da tsufan da cikin ta yi da rashin girki da bata yi, amma bata yarda tana zama haka wargazaza ba. Shi yasa idan ba sanin mai tsohon ciki kai ba ka zo ka same ta a zaune haka, zaka tsammaci ba ciki gare ta ba, dan hatta da jallalle ciki baya hana ta bare kitso, ta riga ta saba ya zame mata jiki. Dogon riga ta fitar ta wani yadi mai taushi ruwan hoda mai ɗan turuwa wanda ya haska chocolate color ɗin fatar ta, wadda ta sake yin kyau saboda yanayin ciki. Duk da daman kalar fatar ta haka take, ko sau ɗaya ba taɓa gigin gwada sanya mata man ƙara haske ba, wato bleaching, ba ta da ra'ayi ko kaɗan. Masu yi ma ƙyanƙyami suke bata. Dalilin kenan da ya sanya ba kasafai tafiya cin abincin Rufaida ba. Dan tana taɓa shafa man duk da fara ce, amma hakan bai mata ba. Gashinta mai tsawo da laushi irin na baƙaƙen Fulani, ta taje shi ta ɗaure shi da ƙaramin ribon, ta shafe da mai, ta maƙala ƙananan ɗan kunne fashion, sannan ta feshe jikinta da turare bayan ta mutsutsuke jikinta da collection mai ƙamshi. Ɗauri ce sosai da ya sake mata kyau, ta fito haka ba tare ta damu da ta yafa mayafi ba. Sannan ta shiga yana cin abinci, idanun shi kanta yana sake murmushi. Haka nan duk sanda ya ga Halima yake jin wani kwanciyar hankali da kuma nutsuwa na saukan masa. Bai sani ba ko tsananin biyayya ta rashin son hayaniya da rashin son duk wata kwaramniya ko tashin hankali shi ya haifar masa da hakan ba. Rufaida na daga cikin bedroom ɗin, a natse ta samu waje ta zauna tana ambatar sunan Allah. Sannan Halimatu Sadiya, murmushi ya ƙwace mata cikin fara'a ta ce, "Kai za a yi sannu da kwaramniyar neman halal." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.